Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. حسبنا الله ونعم الوكيل. Bayan haka muna ƙara gode wa Allah madaukakin sarki wanda ya samar da mu, ya raya mu, ya ba mu lafiya, ya ƙara nuna mana wannan lokaci mai albarka a ci gaba da karatunmu na Dausayin Sunna, ɓangaren littafin At-Tajridu Sarih na Sahihul Bukhari, tare da bin ƙarin bayani a cikin littafin Asharhul Muyassar li Sahihul Bukhari, wanda yau muna 30 ga watan Jimadal Ula, hijira 1445, daidai da 14 ga watan 12, 2023. A ci gaba da wannan karatu namu a wannan yammaci na Alhamis, kamar yadda muka saba 'yan kwanaki da suka wuce ko makonni da suka wuce, kafin mu fara karatun At-Tajridus Sarih muna isa da wasu 'yan saƙonni. To yau ɗin ma muna nan akan wannan sunnar. Yau ina son mu tattauna tare da 'yan uwa masu kallo da sauraro wani saƙonni ne 'yan guda biyu haka daga jagora, babban malami, shehun malami, shehun shehunnai, jagoran jagorori, Shehul Islam Alhaji Ibrahim Inyas, Allah ya ƙara yadda da shi. Nake son na ba da wannan ɗan saƙon a cikin littafinsa Fi Riyadi Tafsir, Fi Riyadi Tafsir, wanda tafsiri ne a ƙarshen rayuwarsa. An sani da yana yin tafsiri ne da Walfu, yana fasarawa da harshen su, amma da aka yi wata sauka, to da aka dawo wannan saukar kuma ita ce ta ƙarshen rayuwarsa, sai ce wannan karan za a yi tafsiri ne da Larabci, wanda yake jin Larabci to shikenan za mu fassara masa Ƙur'ani da Larabci, wanda baya jin Larabci to yanzu sai ya tada himmar yadda zai je ya koya. To da aka shi Ibrahim a wannan kewayen na ƙarshen rayuwarsa, to Allah da ikonsa da Larabci ya yi tafsirin Alƙur'ani, kuma Allah ya taimaka an yi shi daga farko har ƙarshe. An yi shi daga farko har ƙarshe. To wannan shine Allah da ikonsa kuma da yake shi dama yana kula da zamani, baya wasa da zamani. Saboda haka a lokacin akwai rakoda, akwai rakoda mai rikodin na sauti. Saboda haka an ta ɗauka a irin kaset mai hanji mai zare wanda aka sani. To aka ta ɗaukan wannan tafsirin daga farko har ƙarshe, halka bayan halka, halka bayan halka, har Allah subhanahu wata'ala ya sa aka kammala tafsirin Alkur'ani da Larabci ɗin nan. To bayan wannan Allah ya karɓe shi. To kasussukan nan suna nan a ajiye, kasussukan nan suna nan, ni na ji su da kunne na, na ji wasu daga ciki da kunne na. Saboda haka wani malami ainihin wato zakakuri daga almajiransa mutanen Murtaniya sai ya ɗauki wannan kaset ya nemi izini a wajen babban ɗan Shehu Ibrahim, Sheikh Abdullahi, Allah ya ji kansu baki ɗaya. Ainihin wato ya nemi izini a wajensa cewa zai mayar da wannan ainihin tafsiri na Shehu Ibrahim Nyass da ya ji a kaset, to yana so a yi masa izini zai mayar da shi da a rubuce. Wannan kuma duk 'yan jami'a sun san ana yin wannan, ba wani abu ne baƙo ba. Duk wanda ya karatun jami'a yake a matsayin jami'a ya san akwai wannan yanayin ana yi, akwai a mayar da magana wani Daga ainihin sauti a rubuce ta ta koma ainihin, ina fata an gane, rubutacce. Wannan in baka yadda da nawa malamin ba, in baka yadda da nawa shehin ba, duk abin da ka gani a rubutun a littattafan wasu daga cikin malaman Saudiya, an gane ko? Da yawa daga cikin wasu littattafansu duk ainihin wato irin wannan aka yi, laccoci suke ko majalisai suke yi ko fatawoyi suke bayar da amsarsu, ake rikodin su, su ake mayarwa da a mayar da su a rubuce. Musamman ainihin wato Ibn Baz, musamman Malam Ibn Baz, tunda shi ba ma ya gani da duk abin da ka gani aka ce littafinsa ne, to ba shi rubuta ba, magana yayi aka mai da ita rubutu. Da wasu rubuce-rubucen Malam Ibn Usaimin, shi ma da yawa wasu majalisai yayi, almajiransa suka ji, suka ɗauka, suka mayar da shi ainihin rubutu. Ina fata an gane mun karatun nan. Ya wato akan irin wannan ne Sheikh Muhammad bin Sheikh Abdullahi Attijani ya nemi wannan izinin a wajen ɗan Sheikh Ibrahim Yas, Sheikh Abdullahi ya masa izini a yi. Aka ɗauka dogon lokaci yana ya danna ya ji ya rubuta, ya danna ya ji ya rubuta, ya danna ya ji ya rubuta, daga farko har ƙarshe, sannan ya zo ya nazzama. Ina fata mai kallo da sauraro, in ka ji an ce littafin tafsiri na Shehu Ibrahim Yas, an gane ko, fi riyadi tafsir, wannan wanda yake hannuna yanzu sabon bugu ne, watakila ba shi ne a hannunka ba. In mutum yana da shi, watakila ba shi ne a hannunsa ba. Ni ma ina da wancan tsohon naka, wannan kuma sabon bugu ne aka yi shi, mujalladi 10 ne, mujalladi 10 ne. Ina fata an gane. Fi riyadi tafsir gashi nan ina hasko shi, wannan mujalladi na 7 ne a hannuna, sabon bugun. Yawa ba Ibrahim, ba irin naka bane. Ya wato wannan mujalladi 10 ne, yanzu wannan na 7 ne a hannuna, shi za mu karanta wani saƙo na Shehu Ibrahim Yas, shafi 4, a shafi 4. Yauwa, a riƙe mun karatun nan ko a riƙe mun wannan gabatarwar. Yana hikayar wata magana ne a wannan shafi na 4 ɗin, yana hikayar wata magana ne ta Malam Abdullahi ɗan Abbas, babban sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, da ya ce abubuwa guda uku an haɗa su da abubuwa guda uku, ba a karɓar kowane ɗaya sai da ɗaya. To shine shi Ibrahim a ƙarƙashin tafsirin wata aya, to shine sai ya kawo ainihin wato wannan ainihin wato tafsirin. Ina fata an gane. Yau wato shine ainihin ni nake son kurin iya nan ɗin nake so makaranta. Yana cewa wa inna Allah tabaraka wa ta'ala, hakika Allah tsarkakakken sarki, qarana li thalathati ashiya'a bi thalathati ashiya, ya gwamu abubuwa guda uku da abubuwa guda uku, ya haɗa su kowane ɗaya da ɗayansa, kowane ɗaya da ɗayansa, kowane ɗaya da ɗayansa, haka ainihin su shida. Ya ce fala yuqbal wahidun minha dunal akhar, ba a karɓar ɗaya daga cikin waɗannan guda ukun in ba tare ɗayan ba. Na fata an gane. Wato waɗannan ya ce fa inna Allah Tabaraka wa ta'ala qarana thalathata ashiya'a bi thalathati ashiya, ya gwama abubuwa guda uku da abubuwa guda uku. Fala yuqbalu wahidun minha, ba a karɓar ɗaya daga cikin waɗannan guda uku dunal akhar, ba tare da ɗayan ba. Ƙala ya ce aqimu salata wa atu zakata, ku tsayar da sallah yadda take kuma ku bayar da zakka yadda take. Faman taraka zakata, wanda ya bar zakka, la tuqbalu minhu salatu, ba za a karɓa sallah daga gare shi ba. Kuma wanda ya bar zakka, wanda ya yi zakka ya ƙi yin sallah, shi ma ba za a karɓa ba. Dole ba a karɓa sallar ga wanda yana da wadatar da har zai yi zakka, to ba za a karɓi sallar ka ba sai ka yi zakka, kuma ba za a karɓi zakkar ka ba sai ka yi sallah. An ji wannan ko? Cewa wa qarana ta'atallahi bi ta'ati rasuli, kuma ya gwama Bin Allah subhanahu wa ta'ala da bin manzansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yana cewa ati'ullaha wa ati'ur rasula, can aqimus salata wa atu zakata, ku tsayar da sallah yadda take, wa atu zakata, kuma ku ba da zakka yadda take. Saboda haka ba za a karɓi kowanne ba sai da kowanne, inda akwai ainihin damar yin zakkar. An gane, wato ba za ka ce kai wallahi harkar dukiya ta yi ma yawa, ba ka da lokacin ainihin tsayawa sallolin nan ne, wallahi abubuwa sun yawa, saboda haka ainihin ga zakkan nan da ya kuje ka ɗiba ka bayar, amma ba ka sallah, to ba za ka karɓa ba. Yana fata gane. In kuma kana yin sallar, ga kuma dukiyar da za ta yi ka ba da zakka, kuma ba ka ba da zakkar, to duk sallar ka ba za a karɓa ba. Sai ba a karɓa kowanne sai da kowanne. Shi kuma nan ati'ullaha wa ati'ur rasula, ku bi Allah kuma ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Faman lam yuti'ir rasula, ya ce wanda bai bi manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, la tuqbalu minhu ta'atullah, ba za a karɓi bin Allah ba bi halin min al ahwal. Da abin da kake ne biyayyar Allah, in baka bi manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to ba za a karɓa ba. Wa karna shukrullahi bi shukrul walidai, kuma ya gwama ainihin godewa Allah da godewa iyaye. Yawwa, anis kulli wali walidayk, anis kulli wali walidayk. Allah ya ce ka gode mun ya kai dan adam, ka gode mun kuma ka gode wa mahaifanka. Sai baba da baba sai an gode musu Allah yake karɓar godiya. In baka gode musu ba, ka butulce musu ni'imar da suka yi ma. Suna da kuɗi, ba su da kuɗi, suna da ilimi, ba su da ilimi, ko ma yaya suke, to ka gode musu akan sun samar da kai ta hanyar aure. Ba jefar da kai aka yi a bola ba, ba jefar da kai aka yi a kango ba, ba ainihin kashe ka aka yi ba. Wannan muhimmin lamari ne ƙwarai da gaske a kula da wannan. Saboda haka anis kulli wali walidai ilayya al-masir, ƙarshen ayar, don makoma ta tabbata zuwa gare ni. Faman lam yashkur walidai, faman lam yashkur walidayhi, duk wanda bai ba gode wa mahaifansa ba, an gane, fala yuqbalu minhu shukrullah, ba za a karɓi godiyar Allah a gare shi ba tabaraka ta'ala. Ina fata an gane. To wannan su ne na gani a wani waje cewa Malam Abdullahi dan Abbas, babban sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shine ya faɗi waɗannan abubuwan. To shehu ya kawo su a cikin littafinsa fi riyadi tafsir domin ya tabbatar wa ‘ya'ya in ana son a gamu da Allah lafiya, to a gode wa mahaifa, sannan Allah zai karɓi godiyar ni'imar da ya ma in ka gode masa. In ko ka ƙi gode wa mahaifa, to ko ka gode Allah ba zai karɓa ba. Saboda haka dole kuma wajibi a babban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan Allah zai karɓi biyayyarka. In ka bi Allah baka bi manzan Allah ba, to ba ruwan Allah da kai. Dole sai an bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma dole a yi sallah, sannan ainihin in akwai dama to a yi zakka. In aka yi zakka ba a sallah, Allah ba zai karɓa ba. In aka yi sallah akwai damar yin zakka ba a yi ba, Allah ba zai karɓa ba. Ina wata an aji waɗannan uku da uku shida kenan. Allah ya ba mu ikon yin su gaba ɗaya. Eh, mu alhamdulillah mun yi wasu, muna gode wa Allah da ya ba mu ikon yin wannan. Waɗanda suke da sauran iyaye, to a yi ƙoƙari a cika waɗannan abubuwa gaba ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora. Yawwa, in ka duba littafin Shehu Ibrahim za ka ga wannan. Dama a wasu littafai ma yana nan. Yawwa, to sai saƙon na biyu ya ce wa kama ƙalu, kamar yadda kuma malaman suka ce, manidda'a thalathata ashiya biduni thalathati ashiya fa huwa kazzabun. Shehu Ibrahim Nyass, Allah ya daɗe shi, ya ce duk wanda ya da'awar abubuwa guda uku ba tare da yayi abubuwa guda uku ba, an gane ko, to fa huwa kazzabun, shi maƙaryaci ne, maƙaryacin tsiya ne, ba za a yarda da shi ba. Na ɗaya ya ce mani da'a ma'abbatal jannati, wanda ya da'awar yana son aljanna, wa aba an yunfiqa min malihi, ya ƙi ya ciyar da wani abu daga dukiyarsa ga mabukata, an gane ko, fa huwa kazzabun, ƙarya ke yi.
Kada suka shiga aljanna? A Allah cewa yayi lalle lalle a ciyar, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Eh, ba za ku samu kyakkyawan sakamako a wajen Allah ba, an gane ko, alkhairi a wajen Allah ba, sai kun ciyar da ɗan wani abu daga abin da kuna so na dukiya. Ba sai ya lalace gaba ɗaya zaka bayar ba, ba sai tuwo ya riɓe zaka bayar ba, ba sai shinkafa ta fara yaɓi zaka bayar ba, ba sai ta yi hunhuna zaka ɗiba ka bayar ba, dawa ba sai ta riɓe zaka bayar ba, an gane ko, riga ba sai ta yayyage tukuna zaka baiwa mabukaci ba. Da kyanta kana so, kana son yin kulliya da ita har yanzu, to ka ɗauka ka baiwa mabukaci, lokacin shi ma zai je ya sa ya fankama, to shine Allah zai saurare ka. An gane ko? Yawa, saboda haka wa aba an yunfika min malihi fa huwa kadhabun. Man ahabba aljannata, wanda ya ce yana son aljanna, to la budda lahu min al-infaq, dole ne fa ya riƙa ciyar da wani abu na dukiya tasa. Lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Eh, ba za ku samu wannan kyakkyawan lamari daga wajen Allah ba, kyakkyawan sakamako a wajen Allah ba, hatta tunfiqu mimma tuhibbun, har sai kun ciyar da dan wani abu daga abin da kuna son sa. Ba ci aka ku bayar duba, ba ci aka ku bayar duba. Kana manta da hadisin Abu Talha, mun karanta shi a nan, lokacin da ya ji wannan sai ya ce, a ya Rasulullahi, ya aiko lallai ainihin ga gona ta bayar ha'a wacce kake shigowa ɗin nan ana kaza kaza, to kurum na ji Allah ya faɗi wannan magana, to ba wata magana, kurum na baiwa Allah ita, kuma na danka a hannunka, ka baiwa wanda kake so. Ya ce ka je ka samu wasu ‘yan uwa daga ‘yan uwanka ka ba su. Ya ce ya Rasulullah, kai ne za ka yi yadda kake so, kai za ka yi yadda kake so da ita. Saboda haka wannan haka sahabbai suka yi, Allah ya saka musu da alkhairi. Yawwa, an ji wannan ko? Ya ce wa man da'a mahabbatar rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya da'awar yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to la tuqbalu da'awahu, ba za a karɓi wannan da'awar tasa ba, illa idza ahabba al-fuqara, sai ya zama yana ƙaunar, yana son fakirai, miskinai, mabukata. Kaji kana son masu ƙaramin ƙarfin nan, kana ƙaunar su, kana taimaka musu, to wannan shine certificate, shine ticket, shine shahada na cewa kai mai son manzon Allah ne sallallahu alaihi. Dan kana son mutanensa, annabi yana son fakirai, yana son fakirai, yana son miskinai. Saboda haka in kana son su, to kana son manzon Allah da gaske. In kuwa baka yin abin da ya kamata, ka gane ko, san su kuwa kurin sai ganin zaka so su ne kurin ga ka da kuɗi, kuna kwana a ƙoshe da kai da iyalanka, fakirai kuma suna kwana da yunwa, suna ɗame cikinsu, suna shiga tsumma, sun rasa yadda za su yi, kuma ka ce kana son fakiri, zance kake yi Allah ka tawala. In dai kana son fakiri, to a ganka ka ɗan yi masa, kana yi masa yayyafi. Eh, kana yi masa yayyafi shine alamar kana ƙaunarsa. Eh, illa in za a habbal fuqara. Man ahabba nabiyya, duk wanda yake son annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, la budda an yuhibbal fuqara, dole ya so fakirai. Hum ashabuhu, sai Ibrahim ya ce saboda su ne abokan manzon Allah sallallahu alaihi, su ne abokan zaman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An ji biyu ko? To ya ce manidda'a wa manidda'a mahabbatallahi taraka maharimahu, wanda yake da'awar yana son Allah, to ya bar duk abin da Allah ya haramta. Allah ya haramta shan giya, Allah ya haramta liwaɗi, Allah ya haramta sata, Allah ya haramta kashe kai, Allah ya haramta wulaƙanta, Allah ya haramta, Allah ya haramta, to dukka haramtu daga yin waɗannan abubuwan. Yawwa, to ya tabbata kana san Allah. Man idda'a mahabbatan lahi, duk wanda yake da'awar yana son Allah, wa yantahiku maharim Allah, amma yana keta abubuwa masu alfarma na Allah, yana wasa da Alqur'ani, yana wasa da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi, yana wasa da sallah, yana wulaƙanta ainihin hajji, yana wulaƙanta zakka, yana wulaƙanta iyaye, yana wulaƙanta ainihin salatin manzon Allah sallallahu alaihi, yana wulaƙanta manya na ƙwarai, yana wulaƙanta malamai, yana wulaƙanta sahabbai, yana wulaƙanta managartan bayan Allah na ƙwarai. To duk wanda yayi wannan fa huwa kazzabun, ƙarya yake. Qul ati'u Allah wa ati'ur rasul, ga ya musu ya rasulullah, ku bi Allah kuma ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ar-rasulu huna Sai Ibrahim ya ce ar-rasulu a nan abin da ake nufi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wanda ya juya baya gaban wannan, to shikenan ainihin ba magana. Saboda haka bayan tawallau, in kun juya ainihin, to ku sani ainihin ba inna ma alaihi ma hummila, shi dai annabi abin da aka dora masa na isar da sako yayi. Wa alaikum ma hummiltum, abin da aka dora mu kuma na kubisi, to gashi nan kuma yanzu ya rige naku. Ina fata an gane. Wa in tuti'uhu tahtadu, in kun bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama za ku shirya. Wa ma ala rasul illa al bala, manzo ba wani abu tare da shi illa ya isar, kuma yin abin da ya isar din ya rage naka, in kayi ka samu alkhairi, in baka yi ba ya rage naka. Allah taimake mu a wajen bin sa. Wannan shine saƙon mu na yau kafin mu shiga karatun mu na ainihin littafin at-targhib at-tajrid as-sarih. Ina fata an gane. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. An ji wannan saƙon ko? Yawwa. Sai karatun namu na at-tajrid as-sarih. In ba manta ba, a makon da ya wuce mun yi hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya buga wani misali na ainihin wato barema ko ma'aikata waɗanda aka ɗauka aiki, in sun yi sun cika a biya su lada. In ba a manta ba, duk mun ji wannan a wannan hadisin da muka karanta mai ɗan tsawo, hadisi na 2271 a cikin at-tajridu sarih, shine al-ijaratu min al-asri ila al-layl. To tunda mun karanta hadisin ne makon da ya wuce, mu samu mun yi sharhin sa ba. Saboda haka yau karatun mu zai kewaya ne akan sharhin wannan hadisin, kamar yadda Malam Sabuni yayi. Yace sharhul hadis, ya ce hadha masalun badi'un ra'i'un. Wannan misali da aka buga, an ce wasu su yi aiki daga hudowar rana zuwa azahar za a biya su, sun yi nisa sun je tsakiyar rana, maimakon su karasa a biya su suka ce su sun bari. Ya ce su ne Yahudawa, sun ce sun tafi ba su yi aikin ba, ba za su karasa ba, kuma ladan ma ba sa so. Mun ji wannan rana ya yau. Na biyu, daga azahar ɗin sai aka nemo Nasarawa cewa ku zo ku yi aiki, waɗancan sun fara amma sun ƙi, to yanzu ku zo daga azahar zuwa faɗuwar rana za a biya ku gaba ɗaya. Su ma sun fara kafin lasar ɗin ta yi, kurin shi kenan sai suka turje, kuma suka ce kai mu ba su aikin nan, mu ba za mu yi ba. Manzo Allah ya ce kai, Allah ya ce musu ku zo ku yi a biya ku lada cikakke gaba ɗaya. Suka ce su ba za su yi ba, kuma ladan ma ba sa so. Nasarawa kenan, Nasarawa kenan. Sannan sai kuma wasu Allah ya nemi wasu, su kuma to ku zo ku yi aiki daga la'asar zuwa faɗuwar rana, daga la'asar zuwa faɗuwar rana, to zan ba ku gaba ɗayan da masu aikin safe zuwa azahar da masu aikin azahar zuwa la'asar da ku da za ku yi la'asar ɗin zuwa magariba faɗuwar rana, duk zan haɗa na biya kula da cikakke gaba ɗaya. Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu, mu ne muka yi daga la'asar ɗin zuwa faɗuwar rana. To Annabi ya buga wannan misali, shine Malam Sabuni da yake dama shi malamin balaga ne. Eh, malamin balaga ne. Duk masu rubuce-rubuce na addini a kusa kusan nan a wannan zamanin namu, ni ban san mutumin da ya iya balaga ta yankan shakku irin Malam Sabuni ba. Ya san balaga, kuma balagar ya kwakulo balaga Alkur'ani da balagar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya taimake shi, yasa a rubuce-rubucensa baya rubutu da hashwat. Ban Bashir na faɗa daidai? Ku ne masu turanci. Wato baya yin magana da irin kalmomi a ce larabcinsa ya sa kalmomin larabci irin masu yaɗin nan, masu wanda mun ka zo karanta ka ta fama da kamus. Sabuni baya wannan a rubuce-rubucensa kaf na addini.
Lafiya da ka fara karanta sai ka ta ganewa, kai ta ganewa. To balaga ce ta sa haka, Allah ya yi masa ilimin balaga. Ya san kowace magana ya zai yi ta, suwa zai yi wa, kuma ya zai yi ta. Yawwa, Allah ya saka mata alkhairi. Yace hada masalun badi'un, wannan wani misali ne mai ƙayatarwa, ra'iun, mai burgewa sosai. Da rabahu sallallahu alaihi wasallama lil musulmi, manzo Allah ya buga wannan misalin ga musulmi. Walil umami allati sabaqatuhum, ya buga wannan misalin ga al'ummar da suka riga su, min tawa'if al-yahud wan nasara, daga jama'ar Yahudawa da nasara. Litamyiz baina ahli ta'ati wa ahli al-mukhalafati wal isyan, dan bambancewa tsakanin ma'abota biyayya da ma'abota sabawa da ma'abota ainihin wato kaucewa hanya, isyan. Saboda haka fal umamu jami'an umiru, gaba al'umma gaba ɗaya an umarce su bi takalifa shar'iyyatin. An je da na karanta ko bi takalifa shar'iyyatin, da ainihin nauyaye-nauyaye na shari'a, min rabbil izzati wal jalal, daga ubangijin buwaya da girma Allah subhanahu wa ta'ala. Amma yahudu wan nasara, amma Yahudawa da nasara, faqalu sami'na wa asaina, sami'na wa asaina. Su Yahudawa da nasarawa suka ce mun ji abin da ka faɗa ya Allah, wa asaina, amma ba za mu yi ba, mun saba. Allah ya tsare mu. Wa ammal mu'minuna, amma mu'minai mutanen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mu kenan mun gode wa Allah. Mun gode wa Allah. Wa ammal mu'minuna faqad sara'u ila ta'ati rabbihim, hakika sun yi gaggawa zuwa biyayya ga ubangijinsu Allah subhanahu wa ta'ala. Faqalu, suka ce sami'na wa ata'na, mun ji kuma mun bi. Fa a'tahumullahu ajrahum kamilan, sai Allah ya ba su ladan su cikakke. Allah ya ba mu ladan cikakke. Magabatan mu Allah ya ba su ladan su cikakke. Muna fatan mu ma da muke kan tabarkin mu so Allah ya ba mu lada cikakke, dan albarka alqur'ani, dan albarka shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ayan ji wannan ko? Yace masala sallallahu alaihi wa sallama li tawaif ahli adiyan thalatha. Manzo Allah sallallahu alaihi ya buga misali ga ainihin wato mabiya ko jama'u na mabiya addinai guda uku gaba ɗaya, Yahudawa, Nasarawa da mu jama'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jama'arsa. Sai ya buga birajulin ista'jara qauman, birajulin ista'jara qauman, sai ya buga misali da wani mutum wanda ya ɗauki mutane barema, ko ya buga misali da wani mutum wanda ya ɗauki mutane leburanci. Da abu ganewa da wannan harshen ko? Barema tsohuwar Hausa ce, haka aka koya mana. Ainihin wato, amma yanzu leburanci ake cewa ko? Daga lebura. Kwadago. Ai akwai kwadago, akwai ainihin wancan da na faɗa ya ne? Barema. Akwai kwadago, akwai barema, duk dai abu ɗaya ne. To shi ne dai leburanci. To wani mutum ifta ajar qauman, ya ɗauki mutane barema, ko ya ɗauki mutane kwadago, ko ya ɗauki mutane leburanci. An gane ko? Yawwa. Ala an ya'malu lahu amalan, a cewa za su yi masa wani aiki min as-sabahi ila al-masa'i, daga safiya har zuwa yamma, ala ajrin ma'lumin, a bisa wani lada abin sani. Ya gaya musu abin da zai ba su. Fashtagalu, sai suka shagala, hatta idan tasafa nahar, har lokacin da rana ta zo tsakiya. Intisafun nahar wato ta zo tsakiya ba ta fara karkatawa ba. An gane ko? Eh, fashtagalu, suka shagala da wannan aikin, suka yi ta yi, suka yi ta yi, suka yi ta yi, amma hatta idan tasafa nahar, har lokacin da rana ta zo tsakiya, tara kula amala, sai suka bar aikin. Wa qalu, sai suka ce la hajata lana, mu ba mu da buƙatar wannan aikin. Eh, ba la hajata lana ila ajrika, ba mu buƙatar wannan ladan naka, mu aikin ma mun bari ba za mu ba, ba mu buƙatar wannan ladan naka, mun bari ba za mu ba. Wa nahnu zahiduna fima wa'adtana bi min al-ajr, mu masu gudu ne, masu kaucewa abinda kai mana alƙawari zaka ba mana lada ne, ba masu.
La nuridu shay'an minhu, ba ma buƙatar komai a wannan ladan naka, ba ma buƙatar. An gane ko? Fa nasahum, sai ya musu nasiha ce a'a, yanzu ku sha wahala, ku yi aiki tun safe har zuwa yanzu gashi rana ta zo tsakiya, kurin yan awoyin da za ku karasa zuwa yamma, kuma ku kosa ku kasa tsayawa ku yi abun, ba daidai ba ne wannan abun da kuka yi. Fa nasahum, ya musu nasiha, wa qala lahum, ya ce da su akmilu baqiyatal yawm, akmilu baqiyatal yawm, ku yi ƙoƙari ku cika sauran wunin naku mana, wa ta'khuduna ajrakum kamilan, ku karɓi ladan ku cikakke, wala tudayyi'u menene ta'abakum, kar ku tozarta gajiyar da kuka sha. Faqad madha nisfun nahar, gashi ba rabin rana ba ya tafi ba, rabin rana ya tafi ba, saura kaɗan ba za a ba ku ainihin rabin rana ya tafi. Fa abahu an ya'malu, ai suka kide su yi wannan aikin, suka ce sam ba za su yi ba. Wa tarakul amala, suka bar aikin, wa rafadul ajra, suka kaɗar da ladan ma, suka ce bas ladan ma. Wa hadha misal yahud al agbiya, wannan shine misalin Yahudawa wawaye, algabi, algabi wawa, al'agabiya wawaye, as-sufaha wawaye ne. An gane ku, duk kalmomi ne mutaradifai. Algabiyu wawa, al'agabiya wawaye, asafihu wawa, as-sufaha'u wawaye. Ina fata an gane, ya kawo ne dan ya ƙara maka kalma in baka sani ba. Allazina gadiba Allahu alaihim, dama su ne waɗanda Allah ya fishi da su, Yahudawa su ne da Allah ya fishi da su. Ai an ji wannan ko? Sun masta ajara amal ummalan, sun masta ajara ummalan, sannan ya ɗauki wasu ma'aikatan bareman ko ƙodagan ko ainihin leburanci, akharina ba'dahum, ya ɗauki wasu bayansu. Wa qala lahum, sai ya ce da su shikenan ku yanzu ma abu ya zo da sauƙi, akmilu baqiyatal yawm, yanzu ku zo ku cika sauran wunin, wato daga azar tsakiyar ranar nan, to ku zo ku yi aiki zuwa yamma, za mu ba ku cikakken lada, ba za mu ce sai ku koma daga farko ba. Akmilu baqiyatal yawm wa lakumul ajru kamilan, za mu ba ku lada cikakke, alladhi wa'adtu bihi man sabaqakum, waɗanda na yi wa waɗanda suka gabace ku alkawari da shi, ajaru yawmin kamilin, zan ba ku ladan wuni cikakke in kuka yi daga azhar ɗin nan zuwa faɗuwar rana. Fa qabilu, sai suka karɓa, fa qabilu zalika, sai suka karɓa haka, wa amilu, su ma suka kama aiki daga azhar, suna yi, suna yi, suna yi, hatta idza kana waqtu salati al-asr, har lokacin da sallar la'asar ta zo, daidai lokacin sallar asar, su ma tarakul amala, sai suka bar aikin, wa qalu, suka ce ma amilna huwa laka, duk aikin da muka yi huwa laka, mun ban maka, ba ma so lada, huwa laka la nuridu alaihi ajran, ba ma nufin ka ba mu ladan ma, kai ma ba ma so, ba ma so. An gane ko? Wa juhuduna wa amaluna batilun, duk ƙoƙarin da muka yi, duk aikin da muka yi, duk mun watsar da shi, ba ma so, batilun. Fa nahanu mustagnuna an ajrika, mu mun wadata gabarin ka ba mu wannan lada, ba ma so. Shi ma suka juya suka tafi. Yayi musu nasiha, yayi musu nasiha, ina fa qala lahum nasihan, ya ce da su yana mai musu nasiha, halin kasancewa su mai musu nasiha, lam yabqa illa alqalil, babu abun da ya rage fa illa alqalil minan nahar, babu abun da ya rage muku ba sai kaɗan na rana. Fa akmilu al'amala, ku zo ku cika aikin mana, wa khudhu ajrakum, ku karɓi ladanku, wa ajra man sabaqakum kamilan, da ladan waɗanda suka riga ku daga safe zuwa azhar, ku karɓa gaba ɗaya, za mu ba ku gaba ɗaya. Fa abau an ya'malu, suka kisa aikata, wa tarakul ajra, suka bar wannan ladan, wal amala, suka bar aikin. Wa hadha masalun nasara ad-dallina, wannan shine misalin nasarawa batattu, su ne ai muke neman tsari da su kullum a cikin Fatiha, ghairil maghdubi alaihim wala dallina. Al maghdubi alaihim Yahudawa, ad-dallin nasara. Allah ya raba mu da su. Ala tariqil huda wal iman, Ainihin batattu gabarin bin hanyar shari'a da kuma imani. Sun mafta ajara qauman akharin, sannan sai ya sufurci, sai ya ɗauki leburancin wasu mutane kuma, ya ɗauki wasu mutane 'yan barema, ya ɗauki wasu mutane ainihin leburori, ya ɗauki wasu mutane 'yan kwadago akharin. Faƙala lahum, zai ce da su: akmilun nahara min al'asri ila gurubi sham, ku cika daga la'asar ɗin nan zuwa faɗuwar rana, zuwa faɗuwar rana. Walakum ajru yawmin kamilin, zan ba ku ladan wuni cikakke. Fa ta'khudunahu ala hadha alwaqt alqasir, za ku karɓa abu dan wannan lokaci kankani. Fastajabu, sai suka amsa, wa amilu, suka aikata, hatta gabata sham, har rana ta faɗi, musulmi kenan. Wa takmalu, suka cika ajalar fariqaini, ladan duk waɗannan bangarori guda biyu. Wa hadha masalul muslimin, wannan shine misalin musulmi, wannan shine misalin musulmi. Amilu qalilan, sun yi aiki dan kaɗan, wa ujiru kathiran, an ba su lada mai yawa, an ba mu lada mai yawa. Wa zalika fadlullahi yu'tihi man yasha, wannan fadlan Allah ce, Allah yana baiwa wanda ya so fadlarsa. Allah mun gode, ba dabara ba ƙarfi ka kasance muka kasance a cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muna gode wa Allah, muna gode wa manzon Allah da Allah ya kawo mu kuma ya isar muna muka karɓa. Mun gode, mun gode, mun gode Allah yadda ya raya mu har muka zo wannan lokacin. Allah ka cika mana muna musulmi, Allah ka cika mana muna musulmi, yadda ka cika wa iyayenmu suna musulmi, kakanninmu suna musulmi, kakannin kakanninmu ma suna musulmi. Allah cika mana muna musulmi. To an ji wannan ko? Shine sharhin da Malam Sabuni yayi na hadisi. Ina fata ya ƙara, an ƙara fito da abubuwa a fili. Rana ita mun ji nassin hadisan, to kuma yau mun ji ainihin yanyana da fitar da abubuwa daga babban malami a Sheikh Muhammad Aliyu Sabuni, Allah ya saka mu da alkhairi, a cikin littafinsa Ash-Sharhul Muyassar li Sahih Bukhari ko Ad-Durar wal Ali bi sharhi Sahih Bukhari. Yawa ya ce tamthilun fi raw'atil bayani wal jamal. Ga wani buga misali, ya ce wani irin buga misali ne annabi yayi fi raw'atil bayan, a cikin bayani mai ƙayatarwa, wal jamal, mai kyau. Fa fi hadha al hadith sharif, Malam Sabo ne ce a cikin wannan hadisi maɗaukaki tamthilun badi'un, akwai buga misali mai ƙayatarwa, masala bihi sallallahu alaihi wasallam lil ummati muhammadiyya, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya buga misali da shi ga wannan al'umma ta Annabi Muhammad, Allah tajaba li da'awati llahi, waɗanda suka amsa kiran Allah, fa amanat bi risalati jami'il mursalin, suka yi imani, muka yi imani da manzancin gaba ɗayan manzanni. Mu ba wani la nufarriqu baina adin mirsu, mu ba ma bambancewa tsakanin annabawa tun daga annabi Adam har zuwa Annabi Isa, tun daga manzo Annabi Nuhu har zuwa manzo Annabi Isa zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La nufarriqu baina ahadin, mu ba ma rabe tsakanin su, duk mun karɓe su, muna girmama su. Shi yasa a cikin musulunci wanda ya wulaƙanta wani annabi to daidai yake kamar annabi yawa ya bar musulunci. Shi yasa a nan ne ai nukuta aka ce an yadda musulmi ya auri Kirista, musulmi an yadda ya auri Bayahudiya, saboda in ta zo tana kiristanci Annabi Isa ne nata, ko ta zo gidan tana yahudanci Annabi Musa ne nata. To in ta zo gidan musulmi mai la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ba za ta taba ji daga mai gidan ko daga abokan zamanta ko daga ƴaƴansa ko daga jikokinsa ko daga ƴan uwansa masu zuwa ziyara ko daga ko daga ko daga, ba za ta taba jin bakar magana ga Annabi Musa ba, ba za ta taba jin bakar magana ga Annabi Isa ba, ba za ta taba jin bakar magana ga wani annabi daga annabawa ko wani manzo daga manzanni ba, sai girmamawa, sai mutuntawa. Amma shi ne a gefe kuma sai aka ce amma ba a yarda Kirista ya auri musulma ba. An gane ko? Ba a yarda Kirista ya auri musulma ba, ba a yarda ba Yahude ya auri musulma ba, saboda ita ba ta da aminci a gidan Kirista za a iya keta alfarmar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A cikin gidan Bayahude za a iya keta alfarmar Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam za ta iya jin abin da ba daidai ba dangane da Annabi Muhammad. Saboda haka aka ce ba a yarda da wannan auren ba. Ina fata an gane. Yawwa, waɗanda sun bauɗe daga jama'ar mu suna zuwa su auro ko su aurawa. An gane? Eh, wato wannan din ma ka san fa lokacin sai dai Umar ya ce to fa shi a fahimtarsa wannan cewa Yahudawa mata da Nasarawa mata ma iya auren su. Ya ce shi yana ganin lokacin da ake neman ne jama'ar musulmi su yawa, amma yanzu mun yawa, to idan mun tafi kullum da mun ga wata mai Yahudiya kyakkyawa zuƙeƙiya a ji a auro ta, mai kuɗi an auro ta, yar dangi an auro ta, an je an ga wata nasariya ba nasariya kyakkyawa musulmi ya auro ta, an gane ko? To idan muna ta yin haka, to mu kuma namu 'ya'yan mata musulmi to kuma ya za yi da su? Ga sunan barjak, ba a yadda ba Yahudi ya zo aura ba, ba a yadda ba nasara ya zo aura ba. To kai kuma musulmi ka ƙi auren su, kana zuwa kana zaƙulo, to namu kuma ya za su yi? Su je su yi ta zina? Ba daidai ba ne. To da aka sai da Umar ɗan Khattab, Allah ya kare da shi, tun a lokacinsa da ya ga wani zai auri ba Yahudiya ko ba Nasara, ya ce kai, eh mun ji Allah ya ce a yi, amma ban ni na ba da shawara, hikima da ta sa baka da can, yanzu kuma ga abin da muke ciki. To da haka ni ina ba ku shawara, ba mu ce mun yi wa harkar Allah tawaye ba, amma ina ba da shawara mu yi ƙoƙari fa mu aure ƴaƴanmu musulmi in sun isa aure, kar mu yadda mu bar su zawarawa sai su yawa, ƴan mata su yawa, mu rasa yadda za mu yi da su, sai kuma ainihin zina ta afka mana. Sai dai Umar, Allah ya ƙara yadda shi. An ji mun wannan karatun ko? Yawwa, to na yi wannan ne wannan kiwon cewa ainihin to fa amanat bi risalati bi amantu bi Musa, ni na yi imani da Annabi Musa, ko amanat bi Musa wa Isa. Al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta yi imani da Annabi Musa, ta yi imani da Annabi Isa, wa bi Muhammadin khatimin nabiyyin, ta yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cikin annabawa. Fa akhadhat al ajra kamilan wafiyan, sai ta karɓi wannan ladan cikakke cikakke dai, kamilan cikakke, wafiyan ma cikakke. Malam yana yin wannan ne dan ya ƙara maka an gane jarin kalmomi. Eh, ya ce amma yahudu, amma Yahudawa, fa innahum amanu bi Musa, su sun yi imani ne da Annabi Musa kullum. Falamma arsala Allah lahum Isa ibn Maryam, yayin da Allah ya aiko musu Annabi Isa dan Maryam, kafaru bi risalatihi, sai suka kafircewa manzancin sa, wa tahamuhu wa ummuhu, suka tuhumci shi ma, suka tuhumci mahaifiyarsa, bi tuhumatin fazi'atin shani'atin, da wata irin tuhuma, da wata irin tuhuma fazi'atin mai firgitawa, shani'atin mai muni. An gane kalmomin ko? Fazi'atin mai firgitawa, mai razanawa, shani'atin kuma mai muni tuhumar. Za'amu annahu Ibnu zina, suka rai cewa wai Annabi Isa ala nabiyina wa alaihi salatu wassalam kaza kaza, wa anna ummuhu zaniya, suka ce ai mahaifiyarsa ma kaza kaza. Ai an gane mun dai kalmomin ne ba daɗi. Yawwa, wanda ya ji larabcin ya ji kurin shi kenan. Fa arado salbahu, amma suka nemi soke shi, walakin Allah najahu, sai dai Allah subhanahu wataala ya tsayaratar da shi min sharrihim, daga sharrinsu, wa makarihim, da makircinsu, wa bi kufrihim wa qawlihim ala Maryama buhtanan azima, saboda kafirce wannan da suka yi wa Allah da faɗinsu cewa wai annabi wato Maryam ainihin ta yi kaza kaza, sun faɗa mata buhutana buhutana, ainihin kinkime mai ƙarya aziman mai girma. Allah ya tsare mu da wannan muguwar magana. Sun mazado fil kufri wa dalal, sannan ma suka kara a cikin kafircin da batan. Fa kazzabu bi risalati khairil mursalin, sai suka ƙaryata manzancin mafificin manzanni Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fa batala amaluhum, sai aikin su ya ɓaci, wa zahaba ajruhum, sai ladan su ya tafi, wa ba'u bi ghadabillah wa sakhatihi, sai suka koma da fishin Allah da fishin sa dai. Wan nasara kadhalik, Dallu, haka nasarawa su ma sun bata tariqal huda wal iman, sun bata daga tafarkin shari'a, sun bata daga tafarkin imani. Fa amanu bi Isa, suka yi imani da annabi Isa, ala annahu huwa Allah, wa abu cewa shine mahaliccin su ma shine Allahu rabbil alamin, ubangijin halitta subhanak. Tajassada bi surati basharin, wai shine ya shiga surar mutum, wai Allah ne ya shiga surar mutum, annabi Isa. Saboda haka su a wajen su annabi Isa Allah ne. Wasu a cikin su kuma suka ce Isan Allah ne, kuma Allah yana nan Allah. Wasu su Isa Allah, Allah Allah, saboda haka Isa dan Allah ne a wajen su. Sannan kuma Maryam matar Allah ce. Allah ya tsare bata. Wa hadha muntahal kufri, wannan shine kololo kafirci. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Hakika waɗanda suka ce wai annabi Isa, Allah shine annabi Isa dan Maryam, sun kafirta, sun kafirta. Fa zahaba ajruhum, sai ladan su ya tafi, wa batala amaluhum, sai aikin su ya ɓaci. Hadha huwa al-mathal alladhi darabahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li ahli adyan. Wannan shine misalin da Allah ya buga shi ga ainihin wato ko mun yi tsallake. Kama jahadu risalata khatimul anbiya, kamar yadda suka yi musun manzancin cikamakin an manzanni annabawa wal mursalin da manzanni, fa zahaba ajruhum, sai ladan su ya tafi, wa batala amaluhum, sai aikin su ya ɓaci. Hadha huwa al-masal alladhi darabahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li ahli al-adyan. Wannan shine misalin da manzon Allah ya buga shi ga ma'abota addini gaba ɗaya. Kazalika masalul muslimina, wannan ko shine misalin musulmi, ma masalu ma qabalu ma qabilu min hadha an-nur al-ilahi, da misalin abin da suka karɓa daga wannan haske na Allah, wannan haske da ya zo daga Allah, allazi ja'a bihi sayyidu walad Adam, wanda shugaban ƴaƴan Adam gaba ɗaya na Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Ina fata an gane. Wannan shine ainihin abin da malam ya ƙara fitar mana. Sai ma yustafadu min al-hadith a gurguje, wata kilba za mu yi go dan minti 4. Abin da muka fa'idanta a wannan hadisi na ɗaya, fil hadisi bayanu tafdilil ummatil muhammadiyya. A cikin wannan hadisi akwai fifita al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa tafsir ajriha, da cika ladan su, ma'a qillati amaliha, tare da ƙarancin aikin su. Eh, mun gode Allah. Athani, abu da nabi da muka fa'idanta a cikin hadisin, wa fihi, a cikin hadisin, annal muslimina bi imanihim bi jami'il anbiya wal mursalin, cewa musulmi ta sababin imanin su daga gaba ɗayan annabawa da manzanni, fazu bi jami'il ajri wal ata, sun rabauta da gaba ɗayan lada da gaba ɗayan kyauta daga Allah subhanahu wa ta'ala. Athalis, abu na uku da muka fa'idantu, wa fihi darbul masal, akwai buga misali a cikin wannan hadisi, akwai buga misali li ahli al-adyan as-samawiyya, ga ma'abota addinai na sama gaba ɗaya, bi hadha al-masal ar-ra'i', da wannan misali da aka buga mai ƙayatarwa mai burgewa, allazi yudrikuhu al-alim wal jahil, wanda wannan misalin da aka buga mai ilimi malami zai gane shi, dama su ne ma'abota ganewar. To wanda ma ba shi da ilimin zai gane wani misalin da aka buga, inda ba kuma wawa ne gauga ba, an gane ko wawa ne, dolo ne, gaula ne, sotolabi ne, shi mai ruwa 9999 ne. Kaga shi kenan magana ta kare, saboda shi mai ruwa uku ai ɗan na Madawa, shi wanda shi mai ruwa 9999, wanda bai gane harkar annabi Muhammad ba haka yake. Yawwa, so tolabin gobi babu an gama da shi. Allah ya tsare mu. Yawwa, an gane wannan ko? Yawwa. Aha, ya ce liwuduhihi wa bayanihi, saboda bayyanar wannan misalin da aka buga da bayani dalla-dalla na wannan misalin da aka buga, litafriqin bayna ahli huda, dan bambacewa tsakanin ma'abota shari'a wa ahli dalal, da ma'abota bata. Wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi wa ma ya'qiluha illa al-alimun. Waɗancan misalan da muka buga misalai ne waɗanda muke buga su ga mutane, inji Allah subhanahu wata'ala, Amma wa ma ya'qiluha, ba wanda yake gane waɗannan misalan, ba wanda yake hankaltuwa da waɗannan misalan, illa alimun, sai malamai masana, sai wanda ya zauna a wajen malamai. Kuma Suratul Ankabut 43 mun duba. Walhamdulillahi ala ni'matil hidayah. Malam Sabu ne ce kai mun gode wa Allah, mu ma muna faɗa mun gode wa Allah ala ni'matil hidayah, a bisa ni'ima ta shiryarwa, wal iman, mun gode wa Allah a bisa ni'ima ta imani, wa an ja'alana Allah min ummati khairil anam. Mun gode wa Allah da ya sanya mu daga cikin al'ummar mafificin ainihin halitta gaba ɗaya, Muhammad, Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, tsiran Allah da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wannan shine ƙarshen wannan hadisi kuma ƙarshen karatunmu na yau. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.